Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wannan step step ɗin na peplum ɗin guda uku. An yi tambaya, to kuma na yi ɗinkin a baya har so kusan huɗu ma, to amma ban yi tunanin cewa za a yi tambaya akan ɗinkin ne yasa ban yi bidiyo akan shi ba. Kuma da yake ba dai gaskiya lokacin aiki ne, don cikin azumi ne da kuma lokacin sallar layya. To babu lokacin da zan yi ɗaya in yi bidiyon. To kuma sai kwatsam gashi yanzu an yi tambayar, kuma na san cewa za a ci gaba da maimaita yin tambayar. To kamar yadda ake gani, kamar wanda suke cikin group na yi bayani, to sai dai ba a fahimci bayanin ba ne da ne a cikin group. To ya zama dole da yanzu mu ɗan yi bidiyo yadda ake yanka ita wannan peplum ɗin mai wannan step step ɗin guda uku. Kamar yadda kuke gani, masu waɗanda ba su cikin group, kamar yadda kuke gani a foton da muka aza farko a wannan bidiyon, ko kuma a YouTube channel ɗinmu a TubeNet, mun aza foto na shi irin wannan peplum ɗin da aka sa yadin. To sai a kula da kyau. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a yi mana subscribe, sannan kuma a danna mana ƙararrawa zuwa ga 'yan uwa. Sannan muna da group a WhatsApp inda muke ansa tambayoyi, inda ma a can da ake tambaya akan kusan ma duk bidiyon da muke yi a can da ake tambaya. Masu buƙatar wannan group sai su neme mu a WhatsApp group a 07063797571. Amma wannan group ɗin ba free group ba ne, sai an biya kuɗin shiga. To wanda zai iya sai neme mu a can. To da yake yanzu ban da wani ɗinki da aka kawo mini a kai, to yanzu kawai zan yi amfani da wannan ƙyallen shadda ne in yi ita wannan rafa ɗin. So yanzu misali, kamar yanzu a ce nan atamfa ce wacce yake faɗinta 22, idan aka lanƙwasa ta haka 22, idan aka lanƙwasa haka 22. So kun san haka muke yanka ko haka muke ɗiba. Yanzu a ce wannan, kun ga wannan faɗin shi, faɗin wannan duka duka 22 ne. To a ce atamfa ce aka buɗe ta gaba ɗaya, faɗinta zai ba da 44 ko 46, ya danganta da girman atamfar. To yanzu mu ɗauka wannan atamfa ne, sai an yanka rafa. Misali yanzu an yanka peplum da atamfa farko, an yanka peplum da ita atamfa farko. To sai a ɗauko satin kuma again. Yanzu mu ɗauka wannan shine satin, an lanƙwasa shi kamar haka, za a yanka rafa, za a yanka peplum, za a yanka peplum. Da aka ɗebe tsawon yadda za a yi peplum ɗin, ba dole bai sai haka ba, kawai maganar yadda dai ake yanka, yadda aka yanka peplum da atamfa, to da yadi ma haka za a yi. Yawwa, yanzu mu ɗauka wannan shi zama peplum, sai a yi hankuri, zan yi amfani ba da alli ba saboda alli na ya ƙare kuma na duba ban samu ba. To zan yi amfani haka nan kawai ba da alli ba, zan yi amfani da shi da miyau. To ga inci 11. Yanzu wannan mu ɗauka shi ne satin ɗin, yadda aka yanka shi haka, to haka za a yanka ita wannan peplum da za a yi wannan layukan three step ɗin da yake kan peplum ɗin. A peplum ta atamfa ita ma kamar haka take, peplum ta yadi ta farko ita ma kamar haka za a yanka. So bayan an yanka ta haka, to sai a zo a cire tsawon first step na farko, tsawon shi wanda za a aza kan atamfar, a ɗebe inci 2.5. Ga inci 2.5 nan, a cire inci 2.5, inci 2.5 kamar haka kenan za a cire shi kamar haka. To kun ga wannan shine step na farko. Sai step na biyu. To amma kuma step na biyu din akwai alama, akwai yan tsakanin su ko akwai tsakani tsakanin, akwai space. To sai a zo a cire kamar inci, ya danganta da yadda aka yanka ita peplum din. Idan aka yi haka an kaɗe, wannan shine step na farko, wannan shine step ɗin atamfa na farko wanda shine za a aza kan peplum ta farko. Misali yanzu mu ɗauka wanga shine peplum ɗin ta farko.
Ga peplum yanzu, misali yanzu mun nan mun yanka peplum ne. To sai a ɗauko wannan shi kuma bayan gashi an yanka shi kuma haka, to sai a ɗauko shi sai a aza saman ita ainihin peplum kamar haka kenan. To sai a take nan, a take gaba ɗaya sama atamfa ɗaya ga take, sai a zo a lahe nan kamar haka, a dinga ɗinki ana lahewa, a dinga ɗinki ana lahewa. In aka bi ɗinki a hankali a hankali zai ji har ƙarshe, har ƙarshe ba tare da wata matsala ba. Wannan step na farko kenan. Step na biyu shi kuma wanga ƙyallen da ya rage, to still again still akan shi ne za a yanka step na biyu ɗin, wanda idan da atamfa aka yanka, idan da atamfa aka yanka wannan step ɗin na, idan da atamfa aka yanka step na biyu, to sai a ɗauko wannan step na biyu ɗin sai a aza iya inda ya basuwa, iya inda ya basuwa sai a yanke. Misali yanzu sai a ɗan a ce mu ce yanzu mu cire kamar inci 1.5 ko inci 2, shine tsakanin step na farko da step na biyu, mu cire inci 2. So kun ga wannan yanzu ya zama waist kenan, ya zama waist. Ko kuma in za a iya maintain da shi a mayar da shi. To sai a zo a cire step na biyu. Step na biyu shi kuma tsawonsa, shi ma tsawonsa kamar inci 2, kamar da aka ɗebe na farko inci 2.5 ga nan. So kun ga wannan step na farko kenan. A yi haƙuri da bayanin, ban san kila ko an fahimta ba, kasancewa inda a ce zan yi ɗinki ne to da zan bayanin zai fita da kyau da kyau da bisa haka. To shi kuma wannan step na biyu misali, to shi kuma kun gani kamar haka. Sai mu ɗauka wannan wanga, mu ɗauka shine, mu ɗauka cewa wanga shi a step na biyu. Ga step na biyu nan akan peplum, ga shi distant inda tsakanin su fili kenan. Ga step na uku. So kun gani kamar haka. So kamar haka za a yanka ita, kamar haka za a yanka ita wannan wrapper da yadi kenan. A zo a jona wannan kan atamfa. Step na farko kenan, a jona shi a sama, a ɗunke nan, nan ɗunke shi za a yi, nan kuma sai a lahe shi sama atamfa. Ana ɗunki ana bin lafin da kyau, kada shi juye kuma kada a dinga ja yawa. To bayan an yi wannan, to sai a zo a yi landing. Shi kuma landing sai a ɗunka shi da sama, sai a bike tohe ta ƙasa, an gama da shi. Step na biyu, idan za a yi step ne kuma da atamfa again, to shi kuma wannan za a yi mishi da ake ma wannan ne. Idan kuma a'a, akan peplum guda ɗaya ne ake so a jera wannan yadukan duka, to sai a ɗauko wannan shi kuma sai a jera shi kuma a tsakiya. Shi kuma amma shi kuma ga baki ɗayan shi za a ɗunke ne, za a ɗunke nan a sama, ƙasan gama za a ɗunke shi kamar haka, kamar haka kenan. Za a yi ta yi ana ɗunkawa har sai an kewayo. Shi ma na uku haka za a yi. Amma wanga duk bayanin da nake yi, idan za a yi shi ne akan file guda ɗaya, peplum guda ɗaya kenan, ba wai mai hawa uku ba. Idan hawa uku ne, yadda aka yi, yadda ne bayanin za a yi ma wannan ta farkon, ita ma ta biyu haka za a yi wannan, za a aza wannan satin ɗin a kanta, ita ma ta uku haka za a aza wannan satin ɗin a kanta, sai ta shiga cikin waist, wanda idan an haɗa rigar nan shi kuma zai shige nan cikin haɗa riga nan haɗa riga ne inci 2, haɗa riga inci half inches ko quarter to half inches shine haɗin riga. Shi kuma wannan za a lahe shi idan sama ne. Idan kuma a'a, dama kawai an yi three step ne, to kawai a aza sama sai a yi landing a birkice. Wannan shine kawai za a aza sama shi ma a yi landing a birkice, sai a lafe step guda. Ina fata an fahimci wannan ɗan takaitaccen bayani da na yi. Amma insha Allah idan kuma next aka kuma kawo ɗinkin da za a yi irin wannan bidiyo, to insha Allah za a yi irin wannan ɗinkin, to insha Allah zan koma yin bidiyo a kai. Amma dai na san yanzu kila wannan insha Allah duk dai wanda ke dai ɗinkin sana'ar shi, to insha Allah ya fahimci me aka yi a nan. Kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan ku muna sharing, ku muna sharing, sharing kawai muke buƙata gare ku. In dai kuna jin daɗin wannan bidiyo sannan to Allah ya muna sharing. Sannan kuma Allah masu ɗaukar videos ɗinmu suna wawwatsawa a cikin group, suna tara mutane, suna buɗe class class na WhatsApp group, suna koyar mutane, amma kuma suna amfani da videos ɗinmu. To don Allah don Allah mun roƙe su su daina, su daina saboda Allah da Annabi mun roƙe su daina. Idan kuma su daina ba, to mun bar su ga Allah, saboda wannan abin da suke yi shina katange mutane zuwa ga channel ɗinmu, wanda kuma channel ɗinmu kowa na yi ne don shi amfana, mu ma idan ku amfana, to idan kun amfana mu ma za mu amfana. To.
Amma kuma an zo an katange mu, mu yi wahala mu yi, amma kuma sai wasu ɗauka su je su dinga watsa ma wasu, a hana wasu zuwa channel ɗin mu su ɗauki bidiyon namu su yi abin da su a zama mawuta da muke buƙata. Assalamu alaikum, sai mun sake tsara da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.